Muna fahimta. Wannan shine bayan ka imani manzo Allah sallallahu sai ka so shi. Abu na uku shine manzo Allah sallallahu yake cewa la alfa yanna ahadun minkum muttaqi'un ala arikatihi ya'tihi amrun mimma amartu bihi aw mimma nahaytu anhu fa yaqulu hasbuna kitabillah fa inni utitu alkitaba aw alqur'ana wa misluhu ma'ahu aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ke cewa kada in haɗu da ɗaya daga cikin ku zaune a saman shahidan shi, wani saƙo na ya zo mishi, na ce ayi kaza ko na hana kaza, ya ce hasbuna kitabullah, alqur'anin Allah ya ishe mu. Ina fata muna fahimta. Bayan alqur'ani mai sullamin rasul yake cewa fa kullu ma kalafa alwahayaini fa innahu mardudun bi ghairi maini. Duk abun da ya saba wahayi biyu bayan alqur'ani, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wahayi ce, la yantiqu anil hawa. To duk abun da ya saba wahayi guda biyu fa innahu mardudun, wani abu ana wullar da shi bi ghairi maini, ba tare da duba abu guda biyu ba. Ba a duba kyawun magana, kuma ba a duba girman wanda ya ta. Duk girman mutum ya yi magana ta saba Qur'ani ko hadisi za ta tilata, dukkan magana ta saba ma manzon Allah, ta saba ma Allah, za ta tilata. Ina fatan na fahimta. Saboda haka lalle sai an yi amfani da Alqur'ani, an yi amfani da hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan imani da manzon Allah da sansa, sai ka cika kuma guda abu guda ɗaya, shine na uku, shine girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle duk kishiyan girmamawa shine wulakantawa ko izgili. Duk mutum da ya rayuwarsa na duniya ya mutu bayan imani da ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka samu ya ci mutunci ko ya izgili ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da gashin shi ne, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Allah subhanahu wataala ke faɗi nasi a cikin Alqur'ani: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah, manzansa da ayoyinsa ka kasance kana izgili da ɗaya daga cikin wannan, ka tashi daga mai imani ka kuma kafiri ta hanyar wannan izgili. Ina fata na fahimta. Akwai 'yan siyasa da zaka ji, akwai wani prominent ɗan siyasa, duk idan ya tashi yayi aibanta Ahlus sunna da gemu, su ce masu tara kazantar nan a wuska wai gemu ne. Ana iya bashi hukunci uzuri na jahilci, amma in ba dan jahilci da gare shi ba, ina fata muna fahimta, izgili wa gemu sunna manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana da cikakken gemu, in kai izgili mishi, kai izgili ne sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka babu rahaman Allah subhanahu wataala. Saboda haka ɗan uwa, duk mutum idan ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai da ƙwayar zarra, wannan mutum sai ya mutu. Ina fata muna fahimta. Hukuncin shi shine kisa. Duk wanda ya ci ana zagi ta hanya da yawa. Ibnu Taymiya ya rubuta littafi ya ce sarimul maslul ala shatimir rasul, zararren takobi ga duk wanda ya zagi manzo sallallahu. Ya kawo cewa ba dole sai zagi da kuka sani zagi ba, akwai magana da take nuna zagi, akwai abin da zaka jingina mutum na zagi. Ina fata muna fahimta. So ko musulmi ne kai, kana sallah, kana azumi, kana zakka, in ka taba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka mutu, in ka taba wannan daraja tashi. Ballantana kiristoci kamar wannan Dabora da aka kashe ta, wasu musulmai, wasu malamai suka zo suka ta wani bayani wanda bai da kan gado, bai san inda ya shafa ba. Idan musulmi ya taba manzon Allah, ya zagi manzon Allah, za a kai shi wajen alkali. Idan ya je, alkali zai tabbatar mai wannan magana ba a jingina ma manzon Allah ita. Idan ya fahimta ya tuba, kun san me ake yi? Idan ya tuba, wannan yake nuna in ya mutu za a ba dangin shi shi su musu sallah. Wai tuban da ya ba yana nuna wa Allah ne ba ne. In ka taba annabi, ko ka tuba, mutuwa za ka yi. In ka tuba ma sai ka mutu, shine hukuncin kawai. Saboda haka in ka musulunta ka tabbatar cewa wannan kuskure ne kai, to hisabin kana ga Allah, ya kashe ka can sai a bayan wanka su ma ga su bine ka. In ba haka ba kuma, in ka mutu sai a kai ka can bayan gari a soke ka, sai an gule su ci. Ina fata na fahimta. Haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wannan al'umma shine imani da shi, san shi, girmama shi. A guje a guje zan tafi zuwa ga wujubi mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wajibcin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na farko, yan uwa, akwai hadisai da yawa, akwai ayoyi da yawa wanda suke nuna cewa lalle mutum wajibi sai ya san manzon Allah yake da imani. In baka so shi ba, baka da imani, baka shiga aljanna. Akwai hadisi a cikin Bukhari, manzon Allah yake cewa fa wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi. Manzo Allah ce na rantsa da wanda raina ke a hannunsa, ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba har sai na kasance ni na fi soyuwa a gare shi fiye da ɗansa da iyayensa. Malamai sun ce an ce alwalid mahaifi, walida ta shiga ciki. Ni da aka ce mahaifinka, mahaifinka ta shiga. Saboda haka baka zama mai cikakken imani sai ya kasance annabi ya fi soyuwa a gare ka fiye da ɗanka da mahaifanka, mahaifiya ko mahaifi. Ayoyi da yawa cikin Alkur'ani suna nuna mana yadda mutum ya fi san ɗan ɗan shi ma akan iyayen shi, yadda iyaye suka fi san kowa akan ɗannan su. Ina fata muna fahimta. Duk 'yan siyasa da duk masu kuɗi, duk fafutuka da ake ta duniya don ƴaƴaye ne. Ina fata muna fahimta. Da mutum ya zama majalisa sai ku ga ya fara gina secondary school, ya gina private school, ya gina estate, ya saka hannun jari, saboda yayan shi ne. Allah ya faɗi cikin suratul Nisa aya ta 9 cewa wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan bi'afan kafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Waɗanda suke jin tsoro idan sun mutu ƴaƴansu za su zama ƴan almajirai, za su yi talauci, za su yi kuci kuci. Allah ya ce su yi takawa, su ji tsoron Allah, su faɗi kyakkyawan magana. In sun mutu a alhaki ne akan mu, za mu kula da bayan su bayan babu suna.
Saboda haka kakka ci kuɗin wani dan ka kula da yayanka. Wannan aka ga wata ne dan ta yi ne ne ga Annabi Nuhu, Allah subhanahu wataala yayi wahayi cewa duk zuri'ansa, duk al'ummarsa sai ya halaka su, sai wanda suka shiga jirgin Annabi Nuhu. Amma dan dan Annabi Nuhu da matansa sai sun halaka. Saboda haka dan dan Annabi Nuhu yake cewa me? Sa'awi ila jabal yasimuni min alma, ni zan haye sama wancan dutsen zai kare daga ruwa. Annabi Nuhu ya san babu la asima min amrillahi illa marahim, ba wanda zai tsira sai daga cikin jirgin ruwan nan. Saboda haka Annabi Nuhu ya shiga cikin jirgi da shi da al'umma da za su tsira. Dan nan shi haye can. Annabi Nuhu ya fara haka: rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta arhamur rahimin. Yace ya Allah, wancan fadan dan nawa yana cikin ahalina, wa inna wa'adaka alhaq, kuma lalle alƙawarin ka sai ka halaka kowa da gaske ne, amma kuma wa anta arhamur rahimin, kai Allah din mai rahama ne kuma mai jin kai, kai mafi rahama masu rahama ne. Me Annabi Nuhu yake nuni? Yana nuna lalle alƙawarin Allah da gaske ne, amma kuma Allah zai iya rahama ya ƙyale wannan yaron saboda yana faɗin shi da kafiri ne. Allah yake cewa, ya Allah yake cewa gaban ayan la asima zuwa dai inni a'izuka an takuna minal jahilin, ni fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Allah ya ce kan ma ka sake tambaya ta abin da baka da ilimi cikin shi. Ta aka gane wancan yana cikin ahalinka bayan kai mumini ne shi ba mumini ba? Ina fata muna fahimta. Sai ɗan uwa, wannan hadisi na farko, wata rana hadisi a cikin Sahih Muslim, Abu Hisham ko wani daga cikin sahabbai na manta yake kawo hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa huwa akizun bi Umar bin Khattab. Kawai wajen wani occasion ne sai Annabi Muhammad ya kama hannun Sayyidina Umar ya riƙe, kamar dan mai zo nan wuraren yana zuwa kawai samu malam ya gaisa da kai, kai kadai ya recognize a wurin nan, kun ga ya girmama ka. Da Sayyidina Umar ya ga wannan sai ce ya Rasulullah, wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Yace ya manzon Allah, wallahi kai ka fi soyuwa a gare ni fiye da komai a duniya sai dai kaina. Wato ina iya rasa komai a duniya, amma na fi son duk alkhairi na fi so ya fara samu na kafin kai annabi ya same ka. Nan take manzon Allah ya juya ido ya ce la wallazi nafsi biyadi, ya ce wallahi na rantsa da wanda da nake a hannunsa, har yanzu kai Sayyidina Umar ba mai cikakken imani ba ne ba, hatta akuna ahabbu ilayka min nafsik, sai lokacin da na kasance ni na fi soyuwa a gare ka fiye da kanka, fiye da ranka. Da yake su sahabbai injin da ke juya su ba irin namu ba ne. Nan take Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, al'ana anta ahabbu ilayya hatta min nafsi, au kama qala sallallahu, yanzu kai ka fi soyuwa a gare ni har fiye da kaina. Ina fatan na fahimta. Mun sani wannan abu ɗaya yake cewa duk mutum na duniya ya fi son alkhairi ya fara samun shi kafin ne ya fara samun kowa. Shi yasa cikin sahabbai Sayyidina Umar, Usman, Umar ko Usman, na manta ɗaya daga cikin su, akwai lokacin da ɗan ɗan shi ya aike shi ya nema mashi aure, kuma daga cikin sahabbai wasu guda biyu suka ce nema masa aure. Da ya je sai je bi tadarruj, wannan shine ya zo neman auren wannan ya aiko ni, kuma na zo neman ma wannan aure, na zo nema ma wannan aure, yana da yarinyar bayani ga wannan ga wannan, wannan kanani na farko. Daga ƙarshe sai ce gani kaina. Ina fata muna fahimta. Kun ga kenan dan adam ya son alkhairi ya fara samun shi. Ina fata muna fahimta. So abu na gaba wanda zai ƙara nuna mana, na ce komai zan yi sanadin shi ne saboda time, yanzu na cika time na ka sauran minti 8, zan yi sauri. Abu na gaba, bari kawo aya Alqur'ani wanda take nuna wajibcin son manzon Allah sallallahu, kuma ba wai son ba, matsalan in baka so ba akwai bala'i. Allah subhanahu wataala yake cewa, amma ina mistake saboda akwai tadarruj sosai a gyara mun. Qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratin takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wannan tana cikin suratul Tauba, wannan aya tana cikin suratul Tauba aya ta 26 ko kuma 34 yana ta kasance. Allah yake cewa qul in kana aba'ukum, ya manzo Allah ka ga masu idan ya kasance iyayenku, wa abana'ukum ko ƴaƴayenku, wa azwajukum ko matan da kuke aure, wa ashiratukum ko danginku, wa amwalun iqtaraftumuha ko kuma dukiya wanda kuke tara ta. Ibn Kathir da tafsir ce ai ikhtasabtumuha wa ta'ibtum fi tahsiliha, dukiya wanda kuke shan wahala wajen tara ta, kuke santa, wa tijaratin takshawna kasadaha, ko kuma wani kasuwanci wanda kuke jin tsoron asara a cikin shi, wa masakin tardaunaha, ko wasu gidaje wanda kuke gina su, kuke ƙaunar su, kuka aminta da su, ahabba ilaikum, waɗannan abubuwan takwas ne na kasu dai, ahabba ilaikum su suka fi soyuwa a gare ku, minallahi akan Allah, wa rasulihi akan manzansa, wa jihadin fi sabili akan jihadi din ɗaukaka kalmar Allah. Waɗannan abubuwa takwas sun waɗannan abubuwa guda uku. Allah ya ce fatarabbasu, malamai suka ce fantaziru, ku zauna ku jira, hatta ya ati Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa, wanda uqubatan minhu, bala'i da gare shi. Wallahu la yahdi qawmal fasiqin, Allah baya shiryar da mutanen da suka kasance fasikai, su ne waɗanda suka kasance suna yin soyayya su fifita Allah da manzansa da jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah akan abubuwa guda takwas. Ina fata muna fahimta. Allah baya shiryar da su. Saboda haka ƴan uwa, wannan aya tana daga cikin aya masu ban tsoro.
Idan ya kasance Allah da manzansa da jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, ka fifita 'ya'yanka ko kasuwancinka ko gidanka ko wani abu, to Allah ya ce ka jira har sai bala'i ya same ka, ko a duniya ko a kiyama. Shi yasa bari in ba ku misali wanda za ku fahimta. Ɗan lokuta da suka gabata, ni ina nan garin, na sani nan baya akwai ɗan uwan mu Hilani wanda suka kasance suna da shanaye, suna zaune a nan wuraren. Ina fatan na fahimta. Sai a je a sace matan mutum, a sace surukan shi, a sace ayayen shi, a kwashe shanayen shi, in aka sa ma a halbe wasu. Saboda haka mutane da yawa masu shanaye sun je su je wurin yan daka, a rubuta sunanka, a rubuta yawan shanayenka, a baka takarda ka iya hijira kai ka koma Jigawa ko ka koma wani gari. An yi wannan da yawa. Kai ba masu shanaye ba ma, sanda aka ta zuwa gari ana sace mutane, mutum ya sha ya ɗauke kayan shi daga nan ya koma Katsina, wani ya koma Kaduna, wani koma Abuja. In ka ga mun kuka gaisa, malam an samu an tashi, ya ce eh Katsina, bai yadda da ba ungo da koma, saboda mutum bai so a sace ɗan shi wa, mutum bai so a je a sace matar shi koma mashi, a zai iya hijira daga nan ya bar can, amma ba ya ga masallaci ya koyi sallah, yin ta yake yanda ga dama. Ina fata mai fahimta. Ya fifita ƴaƴan shi fiye da yanda ya fifita Allah da manzansa da jihadi. Mutum na da kuɗi, ƴaƴan shi na biya masu makaranta 100,000, 50,000, ya biya mai shushana instead of 200 ba shi 500, ya abubuwa da yawa da suka shafi kuɗi. Amma an ce a taimaka masu Malam Usman Tahir za su tafi Jigawa, za su tafi Gozaki, sai a ba da 200 kawai, sai ka ga mutum kawai a ba 200, alhali akwai wuraren da ko budurwar shi ma tura mata 10,000. Kai duk in ka fifita ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku akan Allah ko manzon shi, ka san kan zaka fifita, wallahi sai Allah ya jarabce ka. Ko matarka ta zo haihuwa a je a yi tiyata, ɗaɗa bai zo da bai ya kashe 300,000 ko 400, ko motar ka taya ta cire, ko ƴaƴanka sun dawo makaranta wani abu ya same su. Dole ka in ka zo duniya sai ka girmama Allah kan kowa, sai ka girmama manzon Allah kan komi, sai ka girmama jihadi ta ɗaukaka kalmar Allah. In ka samu matsala ta wajen hakan, Allah ya alkawari sai ya jarabce ka ta inda ya ga dama. Kusan lokaci yayi ko? Abu na ƙarshe, ina da remaining 3 minutes. Abu na ƙarshe, wannan ayoyi ɗaya da hadisi suna nuna mun wajibcin san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan yi magana ta wasu malamai guda biyu wanda su ne suka yi ta'arifin sunna ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in kawo misali ɗaya sai in ba da, na gama kenan insha Allah. Wanda ya rubuta Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, Al-Qadi Iyad. Al-Qadi Iyad ya rubuta littafi ya ce mashi Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, littafi ne wanda ya bayani kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka tambaye shi menene san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ba mu yi shi ba imanin mu bai cika ba, kuma Allah subhanahu wataala sai ya jarabce mu, kuma babu halin shiga aljanna. Wanda bai san manzon Allah mun bayani ba shiga aljanna. Shine sai yake cewa, ya ce wa min mahabbatihi nasru sunnatihi wa zafu an shari'atihi wa tamanni huduri hayatihi fayafdulu nafsahu wa ma lahu dunahu. Yace ai wa min mahabbatihi, yana daga cikin alamar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nasru sunnatihi, taimakon sunnarsa, wa zafu an shari'atihi, da yin shari'a irin yadda ya tsara, wa tamanni huduri hayatihi, da burin halartar rayuwarsa. Idan mutum ya cika waɗannan guda uku, fa yabdulu nafsahu ma lahu dunahu, sai ya bayar da ransa da dukiyarsa don kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole mutum in dai yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ya riƙa taimakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da kuɗi, ko da ilimin shi, ko da wani hali yake iyawa, kuma sai ya yi burin halartar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji lokacin da ake yaƙin Uhud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana cikin wanda suka kare shi, saboda manzo Allah ya bar garin Makka ya isa garin Madina. Sahabban garin Madina ba su taba ganin shi ba. Kullum da safe suna hayan dutse suna hangawa su ga manzo Allah ya tawo. Kullum sai suka ji labari ya kusa isowa, sun gyara garin Madina, har waƙa suka manzo Allah sun san tarbansa saboda san shi da ƙauna. Wa tamanni huduri hayati, suna cewa dala al-badru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da'i, aya ayyuha al-mab'uth fina ji'ta bi amrin muda'i. Al-allamatu al-aini wanda ya sharhin Umdatul Qari, sharhi da yawa sai Bukhari ya sanya mashi Umdatul Qari, da yake cewa wa alam anna mahabbatu nabi alaihi salatu wa salam iradatu da'atihi wa tarku mukhalafatihi wa hiya min wajibati Islami. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iradatu da'atihi, gwargwado yin ƙoƙari wajen yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, yin iya ƙoƙarin ka dan kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, wa tarku mukhalafatihi, da kin saba mashi, kin saba mashi. Sai ya ce waɗannan guda biyu wa haya min wajibati Islami, suna daga cikin abubuwa wajibai a cikin musulunci. Iradatu da'atihi, gwargwado yin ƙoƙari wajen yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a aje gemu, ku aje gemu, ku aje gemu, wa kasu shawari, sai ku datsa gashin baki. Idan kai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fitina kake buƙata ba, da gaske ne, sai ka aje gemun ka kuma ka cire gashin bakin ka, ka dace shi ba ka aske shi ba. Ina fatan fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mar'ata idza satarat wa kharajat wa sami'a an-nasu tiba fa hiya zaniya. Idan mace ta shafa turare ta tahi, maza suka ji ƙanshin turaren, wannan tana cikin mazinata. In kina bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kina son shi, wannan sai ki bi umarnin shi, shine son shi, bayan wasu abubuwa ba.
A kusan lokaci ya riga yayi kamar da aka tsara. Abin da na hidi yayi daidai, wannan kaddarawa ne na Allah. Ina ne kuskure daga gare ni, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mani. Haza huwa ma indi billahi tawfiq, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.